Ya zama daga nan wajen kenan.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون بالأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
Yau 11 ga watan Ramadan, ban shekarar hijira ta 47 bayan 400 da 1000, yau 28 ga watan Fabrairu, watan biyu, shekara 2026. Daga cikin irin abin da suka wakana na tarihi a wannan rana 11 ga watan Ramadan, rana mai albarka, a shekara ta 95 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda dace da 714 miladiya, babban tabi'i, shahararren malami, malamin hadisi, malamin fiqihu, malamin tafsiri, Sa'id bin Jubair ya samu shahada a hannun gwamna, ko in ce shugaba na ƙasarsa, shine Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Dukkaninsu musulmi ne, wasu na da ilimi daidai gwargwado na ilimin addini. To amma sai ya kasance ɗaya ya ba da umarni a kashe ɗaya. Wannan wa hisabuhum ala Allah, hisabu suna wajen Allah, Allah shi zai sakayya. Amma kamar yadda tarihi ya nuna cewa wannan bawan Allah Sa'id bin Jubair shine na ƙarshen wanda shi Hajjaj bin Yusuf ya kashe, kuma da ya kashe bai sake samun lafiya ba da nutsuwa. Baya iya bacci, daga ya bacci ina ganin wannan bawan Allah ya zo masa a mafarki, ko kuma ya je yana masa magana, ya dinga bashi tsoro, kamar da ya zo a wutar wayar. Haka har ya samu cutar da ta kashe shi, shi Hajjaj bin Yusuf. Duk lokacin da kaga ana rikici tsakanin mutane, akwai gaskiya, akwai inda ba gaskiya ba, akwai gaskiya, akwai ƙarya. To za ga Allah Tabaraka wa ta'ala yana jarrabar mazuwa gaskiya da jarabobi kala-kala. To shi wanda yake da gaskiya ya ƙoƙari ya haƙuri a bisa jarabar da Allah ya masa, kuma ya ƙoƙari ya jajirce ya ci nasara akan ibtila'in da Allah ya masa, akwai aljanna. Ƙarya kuma ba ta da aljanna. Innal batila kana zahuqa. Duk bata halaka ce da bata da tawaya da lalacewa, kuma wuta ce. To mutum ya ƙoƙari ya bi tarago, ya bi ayari na masu gaskiya don ya samu aljanna. A irin wannan rana 11 ga watan Ramadan, wanda ya dace shekara ta 751 Hijiriya, wata irin cuta wacce take mai mamako, wato mai uwa da wabi, mai gamanyewa, ta shigo ƙasar Misira, bacin ta biyo ta ƙasashen magabashin duniyar musulunci, shine ta'un, wanda ya zo a ƙasar Misira a shekara ta 1348, 1348 kenan miladiya, wanda asalinsa ya taho daga ƙasar Turai ne, daga jirgi. A sallam daman ya ba mu doka, idan ana cuta irin wannan annoba wacce take mai hallaka jama'a, wacce ake ɗauka, to kada ku shiga garin. In kuma kuna garin, kada ku fito. Kada ku shiga garin bi ma'ana kada ku je ku ɗauka. In mutum ya shiga ɗauka ya mutu, haka shi ya shiga. Idan kuna garin, kada ku fito. In kun fito, za ku fito da cutar ku kai wasu, kaga an kashe jama'a kenan. To wannan dokar an sanya ta a cikin dokar WHO, cewa lallai duk garin da ake irin wannan katange shi ake, ba a bari a fita daga ciki, wanda ke ciki ya zauna, wanda yake waje kada ya shigo. To amma sai imma da gangan ko kuma kuskure, jiragen da suka to da ƙasar Turai suka zo ƙasar Misira, suka kawo musu wannan cutar, aka dinga mutuwa. Hakika wannan cutar ta kashe mutane mazauna Ingila kusan rabi, kusan rabi. Ɗan sata a wuyan.
Kusan rabi daga cikin mazauna Ingila. Sannan ta kashe kashi ɗaya cikin huɗu daga mazauna China. China dai da aka sani dai, kaga in kashi ɗaya cikin huɗu aka kashe na China, inda ba a kashe su ba, ba su mutu ba, ba san adadin su. Haka Allah yake aiko da annoba su, in ma yaƙi, in ma cuta, sai ta game, sai a rage wasu, sai wasu taso sai su rayu. Wanda inda wasu ɗin wasu ba su rayu ba, Allah ba ruwansu. Haka kuma ta ɗauki kashi ɗaya cikin uku daga mazauna ƙasar Europe, ƙasar Turai, ba inda ba a ɗauka ba. Sannan ala mi'atil alaf min sukani Misr wa Sham wa Iraq, da ƙasar Sham da Farisa da Hijaz, Makka da Madina, da ƙasar Sham da Misra, duk ta ɗauki mutane dubbai, har sai da ta kasance wannan annoba ta wato ta tarwatsa tattalin arziki na ƙasashe da dama. Ba da lafiya, mai shago ba zai buɗe ba, ba da lafiya ko ya mutu, ba a buɗe kasuwanni, in ka zo sai ka ɗauka, ko kuma in ka zo za ka sayar wani abu a guda saboda an ga cuta a jikinka. Tattalin arzikin ƙasashe da dama ya yi rauni a lokacin, abin ya zama fauda, sai ake cewa dhillul maut, inuwar mutuwa tana ko ina, ba inda ba ka je sai ka tadda gawa, sai ga gawaki ga su nan ba dama a haƙa rami, sai dai a haɗa su a zuba musu fetur a ƙona su. Su musulmi ne kaɗai za su yi mun sallah, sai ƙone su binne sai da ya dace. Amma wanda ba musulmi ba, in abin ya yi yawa, kai ƙona su ake, ba ma maganar a sa musu gice ko wani abu. Kamar da lissafi ya tabbatar a wannan shekara cewa ƙasar Misira mutane wajen 700,000 sun mutu a wannan annoba. To Allah ya mana afuwa. Abu na ƙarshe wanda za a ambata game da abin da ya faru a wannan rana 11 ga watan Ramadan: Samal muslimuna fi Albania shahr Ramadan ibtida'an min hadha al-yawm ba'idan an saytarati an-nufuz ash-shuyu'i. Ƙasar Albania, wanda gari ne wanda ke da cikin ƙasar Yugoslavia, wanda gari ne wanda musulunci ya daɗe a cikinsa. Daga ciki muna akwai shahararren malami na malamin hadisi, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahmatullahi alai, wanda ya ba da gudunmawa wajen hadisai masu ɗimbin yawa, ya littattafai manya-manya wanda har yanzu ba a samu wanda ya kama kafarsa ba. To bature ne shi, ɗan garin Albania, to garin musulmi ne. To da suna ƙarƙashin tsarin wato communist na tsarin wato Rasha, daga cikin kuma suka fita daga cikin tsarin nasu, suka samu 'yancin kansu. Daga baya suka sami istiqlali ta hanyar tsarin wato gwamnatin Usmaniyya, daular Usmaniyya da wacce take taki Turkiya kenan. To daga baya kuma suka sami 'yancin kansu a 1912. To wajen shekara, ina jin wajen 20 da 'yan kai kenan, kusan 27 ko da 8, wajajen 93, 94, kaga ya haɗa wajen 30 kenan da uku ko da biyu, aka samu rikici a wannan ɓangare wanda mutane da dama na wato Albania an kakkashe su, wasu 'ya'yan nasu aka tarwatsa su suka tafi Turai, wasu aka kai su America, wasu da dama 'ya'yan ba su dawo ba. Irin yadda abin ya samu ya faru a Kosovo da wannan guraren da Herzegovina da Sarajevo da makamantansu. Duk lokacin da irin wannan abin ya afku, daman ƙasar asali Kiristoci ne, musulunci shiga ciki. To kuma saboda raunin musulmi ɗin, rashin kula da addinin, sai kasance Kiristoci sun fi su ƙarfi. To sai a samu irin wannan wato tare da zaune tsaye da izgilanci da mugunta, sai ya samu 'ya'yanmu su musu fyaɗe, su ƙona masallatai, su ƙona littattafanmu. Mu ba ma haka, ba ma irin wannan ɗabi'a. Idan yaƙi ya wajaba, yaƙi za a yi, yaƙi za a yi kawai, a kashe wanda Allah ya rubuta masa yaƙi da shi, su ne mazaje. Musulunci ba kashe mata, ba kashe ƙananan yara, ba kashe tsofaffi, ba kashe malaman addini wanda ya zauna a cikin gidan addininsa, ba a kisa. To amma su ko arna in suka zo, Kiristoci in suka zo da makamantansu, ba inda ba sa yi. To Allah ya mana maganin irin wannan sharri. To irin wannan rana wato musulman Albaniya suka yi azumi. Da suna ƙarƙashin shiyu'iyya, ba dama su yi azumi, an hana su yin azumi, an hana su kiran sallah, an hana su karatun Alƙur'ani, sai dai su yi a ɓoye. In ma ba dama ka hijira ka koma ƙasar musulmi, in ba haka ba ƙasar ka ba ka sami yanci. Sannan yanzu idan an tashi magana a duniya, sai a ce ba masu tada zaune a duniya sai wa? Sai musulunci. Sharri da mugunta, zuran wasu ukailan, shaidar zur da mugun Ma'auni wanda suke amfani da shi ake nuna musulunci yatsa da cin mutunci da wulaƙanci. A yau kuma muka ji labarin cewa Amerika da Isra'ila sun kai wa Iran yaƙi, sun kai musu hari. Hakika ba mu so wannan lamari ya kasance ba, duk musulmi bai so a ce an yaƙi da ƙasar musulmi ba. To da na ɗauka yadda shi gogon naka Trump barazana zai yi, amma sai wani abu ya ban na gane cewa mutumin nan mahaukaci ne, ba goga ba ne, ba wawa ba ne, mahaukaci. Mahaukaci ne, tunda akwai wawa. Ya ce zai kai hari Najeriya, ya kai. Zai kawo sojoji, ya kawo mana sojoji. Zai shiga wancan garin, ya shiga garin sai ya kwato, ya sace masa shugaban ƙasa. Zai aikata. To amma akwai wato tension ɗin da ya samu da yake ciki, da kuma waɗanda suke zafafa wuta, suke hura wuta sai an kai hari ƙasar Iran. Domin abin da za mu yi shi ne addu'a. Ina kun Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimaki ƙasar Iran. Allah ya bulbulo musu da makamai za su ba Amerika mamaki da Isra'ila. Muna fata kuma an samu wasu ƙasashe su shiga ciki su kare Iran. Gama bai kamata a batta ba, a zuba mata ido har sai an yadda aka yi a Afghanistan ko da aka yi a Iraq. Hakika ya kamata a ce lokacin da wata ƙasa, musamman Amerika, za ta shiga ƙasar musulmi ta ga dama, ya kamata a ce ya kau. Musulmi su haɗa baki su ba su yadda ba. To muna jira dai mu ga me za a yi yau da gobe. Shin za a samu ƙasar Turkiya, ƙasar Saudiya, ƙasar Kuwait, ƙasar Pakistan, ƙasar Misira su ce ba su yadda ba a dakata da yaƙin nan, ko ba za su faɗa ba? Muna fata su haɗa kai, saboda in yaƙin in ya ci su, su ma ya ci su. Abin da Isra'ila take so, kada wani Balarabe ko wani musulmi ya ɗaga hannu ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a wannan kewan Middle East. Kada wani musulmi ko wani Balarabe ya kasance da wani makamin da zai bata tsoro. Ganinta ta shigo Palestine, ta shigo har abada. Ai garin da Allah ya wa kakansu Annabi Ibrahima alƙawari. To sai mu ce, to shin ku ne kaɗai 'ya'yan Annabi Ibrahim? Ai akwai Laraba masu 'ya'yansa. Kamar yadda kuke cewa kuna tunƙaho da wajen amma kun fita, to wayannan bayan Allah suna zaune a wurin. To lallai mu taya su da addu'a. Sharrin al'udwan al'amriki akan su wa Isra'ili, Allah kautar musu da su. Su mu Allah ba su ƙarfin gwiwa da haƙuri a bisa wannan jarabawa ta sa su nasara akan abokan gabansu. Saboda irin wannan yaƙi daidai yake da a ce dutse in ya wuce kanka ya faɗa kan kowa, shi ne abin da ba a so. Wata zai faɗo kanka, akwai dutsen da ɗan jefo shi mai kunya wuce sai ya dawo sai faɗa kan mutum. To dole musulmi su tashi da san me suke ci. Saboda idan an gama da Iran sai ina? Sai Taki. Daga Taki sai ina? Sai Misra. Daga Misra sai ina? Sai Saudiya. Sai kuma Algeria ta yi nisa, ma sai taɓa ta. Daman kamar alƙawari suke, duk ƙasar da ta kuskura ta harbawa Isra'ila makami, to ba ta tsira ba. Haka Saddam ya yi 1990, ana rikici da shi ma ya harba Isra'ila wannan irin missile ɗin nan nasu, Scud missile, ya harba musu. Isra'ila ta tsorata, Amerika ta shigo, ita ce babata, ita ce kakarta, ta yaƙi Saddam a lokacin. To amma yaƙin da bai jawo an fatattake shi ba, kuma ba a kore shi ba, a kashe shi ba. To haka ma yanzu Isra'ila bacin ta kai wa Iran hari, ta kakkashe mutanenta a garinta. Iran ta gabawa yadda za a yi sai ta rama, ta rama. To wannan ramakon da ta yi, ta yi mata ɓannar da ba su taɓa zata ba. To muna fata yanzu abin da za ta yi musu ta ninninka ninkin ba ninkin, kuma Allah ya ba ta iko. Game da karatunmu na tafsiri, muna cin aya ta 43. Akwai ƙarashin bayani za mu ƙarasa insha Allah. Wannan zai sake maimaita mana wannan aya, sai ya haƙuri. Wala tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى، لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون، حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana bayanai na hukunce-hukunce cewa la taqrabu salata wa antum sukara, wannan khitab na lil mu'minin, magana ce Allah yake wa mu'minai, Allah ka sa muna cikin su. Wa antum sukara, kada ku sani sallah a yayin da kuke cikin sakran, yanayi na maye, mutum ya sha giya ya tatul ya zo ce zai sallah. Hatta ta'lamu ma taqulun wala junuba. To jiya mun ɗauki hukunce hukunce da suke da alaka da junub. Yau za mu shiga da bayani game da wa in kuntum marda, idan ku kasance marasa lafiya. Me ake nufi da mara lafiya? Mara lafiyan da wato idan ya samu kansa a yanayi na rashin lafiya ba zai alwala ba, ya dai taimama. Malamai suka ce humul musabuna bi maradin la yastati'una ma'ahu wudu. Duk mutumin da ya samu kansa a wani yanayi na rashin lafiya wanda ba zai iya alwala ba, in ma ba zai iya motsawa ba, gabansa ba sa motsi, ko sun kakkare, Allah kiyaye, ko kuma zafin jikinsa ya raunana jikinsa ba zai ɗaga hannunsa ba, ko kuma ya kasance jikinsa akwai ƙuna yadda aka sani, mutum jikinsa ya ƙone ba a buƙatar ruwa a wajen. Aw nuqus min janaba, ko kuma wannan cutar za ta hana ka wankan janaba. Kamar yanzu za ga lokacin da ake sanyi yanzu, mutum ya samu janaba kuma ba shi da hita, ko ba shi da matar da za ta ɗora masa ruwa, babban miskini kenan, ba mata aure kuma babu hita, babu kuɗi, kuma ga janaba, kuma ga sallah asuba. Sai shari'a ta ba mu da dama, fatayammamu sa'idan tayyib, mutum ya taimama ya samu sa'idan ƙasa, turbaya, tayyiban wacce take mai tsafta ta halaliya, yadda za mu yi bayani insha Allah. To ka irin wannan cututtuka da malamai suke magana akai, fa yadkhulu fihim aljarih, mutumin da jikinsa ya yanki ko aka yanka shi da wuka ko jini ya fito, irin jinin nan ya tsiro a jikinsa, to irin wannan lalle mutum yana cikin wanda ba su yi alwala ba. Wal maksur, da wanda ya kakkare. Wal majdur, shine wanda yake da irin ƙurajen nan masu ƙaiƙayi. To irin wannan ƙuraje in suka zo mutum, mutum zai kasa nutsuwa, ya kasa zama, kamar cikin pox Allah ga misali, da makamantan irin wannan. Mimman yadurruhu alma, da wanda ruwa zai cuce su, ruwan da yake alkhairi ne, to in ya taba saboda rashin lafiyarsa sai zama ya cuce shi idan suka yi amfani da shi. Wa kadhalika yadkhulu fihi almarid alladhi la yajidu ahadan ya'ti bil ma. To haka mara lafiyar da yake kan gadon asibiti, mai kula da shi baya nan, kuma gane lokacin sallah yayi, ba wanda zai kawo masa ruwa, to muddin zai iya taimama sai ya taimama. To da me zai taimama? Da gadon zai yi? A'a. Da zanin gadon asibiti zai yi? A'a. Za mu zo mu ji abin da malamai suka faɗa game da wannan. Imam Tabari ya rawaito da isnadin sa ingantacce, hadisi mai lamba 9579, yake faɗa game da faɗin tabaraka wa ta'ala wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it. Idan kun kasance ba ku da lafiya ko kuna yanayi na tafiya, ko ɗayan ku ya zo daga biyan buƙatarsa, shine al-gha'it, aw lamastumun nisa, ko mai aure ya kusanci matarsa kusantuwa ta alaƙar miji da mata, falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, fatayammamu, wato substitute, an samu abin da maye gurbin ruwa shine ƙasa. An sallam ce Ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura. Allah ya sanya maki sallam ƙasa ta zama masjidan, masallaci, wa tahura, matsarkaka. Akwai wasu abubuwa da asali ke ce Allah ya bashi su guda biyar, lam yu'ta ahaduhunna nabiyyun qabli, ba wani annabi da Allah ya bashi wannan darajoji guda biyar. Daga ci Allah ya sanya ƙasa ta zama masallaci, duk inda musulmi yake a duniya zai iya sallah, amma ƙasar ta kasance a bisa sharaɗan da shari'a ta bayar, wanda mun faɗa jiya ta mu sake faɗa su. Sannan wa tahuran, matsarkaka, tsarki. Alga misali, mutum yana tafiya babu takalmi, ko yana tufafi yana jan ƙasa, sai biyo ta wajen najasa. To kafan mutum da taɓa wannan, ta taka wannan gurin mara kyau na najasa, ya ci gaba tafiya ya taka ƙasa, to ƙasa ta tsarkake ƙafarsa. Haka tufafin in ya biyo ta wajen ya shafa, ya bi ta ƙasa, ƙasar ta tsarkake, ba sai ka sa ruwa. Wanda za mu zo mu ji saɓanin malamai akan wasu masail makamantan wannan. Yake cewa almaridu alladhi la yajidu ahadan ya'tihi bil ma, ya ce mara lafiyar da baya samun wanda zai kawo masa ruwa, to sai ya taimama. Wala yaqdiru alaihi, ba zai iya samun sa ba. Walaysa lahu khadimun wala aun, bai da bawa, bai da mataimaki, to kawai ya taimama sa, kawai ya taimama. Imam at-Tabari rahimahullah ya sake cewa in kuntum jarha, in kun kasance kuna da jarh. Jarh shine waje ya yanke ko a yanka mutum, ko ya yanke da wuka ko takobi lokacin yaki, alal misali. Aw bikum quruh, ko jikin mutum akwai qurha, wani abu mai sake kai a jikinsa, aw ƙasar, ko kuma yankewa ko karaya a jikinsa, aw illatun, ko ta illa la yaqdiruna ma'aha ala al-ightisal, duk abin da zai hana mutum yin wanka, wankan janaba alal misali. To wa antum muqimuna ghayr musafirin, a yanda kuke ku mazaunan gari ne ba matafiya ba, to fatayammamu sa'idan tayyib. Lallai mutum ya taimama. Wannan ya hada lokacin da ake wahalar ruwa, to mutum ya taimama. Amma muddin za a samu da zai kawo maka ruwa, alal misali mutum na zaune a birni, zai sallah azhar ko al'asr, wata sallah daga cikin salloli, sai ya ce da mai ruwan sai kawo. Mai ruwan bai kawo har sai da lokacin sallah ya kusan fita. Alal misali sallar la'asar, kana jiran sai bai kawo ruwa, bai kawo ruwa ba, sai ka ga rana ta kusan faɗuwa. Me ya kamata kai? Fatayammamu sa'idan tayyiba, sai kai taimama. To wani suka ce to idan kana fara taimaman nan ko kana cikin taimama sai mai ruwa ya zo, "Alhaji, ga ruwan." Wasu malamai suka ce wani taimama ta ruguje idan ka fara ta kan baka fara ba, in ka yi ta ta ruguje so da ruwa ya zo. Wasu malaman suna ganin cewa to in ya kasance kan kai fara alwala, ka wanke hannaye, ka kai kurkurar baki, ka shaƙa ruwa, ka faci, haka zo wanke kafa, rana ta faɗi, lokacin sallah asar ya fita, to lallai ita taimaman nan kai sallah da ita. Kun ga wani hali da malamai suka bayar wanda ba sai ka jira har ka yi wato alwala ba sai lokacin sallah zai fita. Sannan mutum ba sai ya sake jaddada wato alwalar ba saboda ya riga ya yi sallar. Wannan aya tana da sabon nuzul wacce take magana fa tayammu Musa idan tayyiba. Imam al-Bukhari ya rawaito, qala haddathana Abdullah bin Yusuf, ya kawo isnadin sa zuwa ga Abdurrahman ibn al-Qasim an abihi an Aisha radhiyallahu anha, take cewa kharajna ma Rasulullah sallam fi ba'd asfari. Wata rana muka fito tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin irin tafiyar da sallam yake. An sallam ya kasance inda tafiya matekunsa tara sai ya ƙuri'a, ba zaɓa yake ba, wacce ƙuri'a ta fito sai su fita sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine adalci. Ba ka ce ke uwar gida shekarar mu 20 duk inda za mu je da ke muke zuwa, to wannan sabuwa ce a bari a ɗan ɗana ta. Wa ɗana ta. Kawai mai gida ya yi amarya ya buga jirgi su tafi umra da amaryarsa, ita kuma uwar gida a bata. To haka wannan babu adalci a ciki. Babu laifi idan ya taɓa kai uwar gida aikin hajji, ya aure kuma hajiya amarya ta taɓa zuwa, Allah bai ɗora masa ba sai ga to da hajiya kanta ce. To tunda kowa ya je, me ya kamata a yi? In za a tafi sai a ƙuri'a ko kuma a sa tsari.
Tunda ku biyu ne ba matsala. Wa zai haƙura ajiyar ɗan uwansa? Sun ƙi yadda, sai a yi ƙuri'a. Wanda ƙuri'a ta faɗo kansa a tafi da shi. Next kuma sai a tafi da ke kika faɗi a cikin ƙuri'a. Shikenan. To irin wannan abu ne mai kyau mutum ya aikata. Haka na Aisha tana cikin waɗanda aka yi tafiya da su a wannan tafiya. Tace hatta idza kunna bil baida, har sai da muka zo fili fetal na Sahara, aw bi zatil jaysh, ko wani guri ake sa zatil jaysh, in qata iqdul li, sai sarƙata ta tsinke. Sarƙa ta tsinke, ana tafiya, a ina ta faɗi? A hanya. Ba ka taɓa zaton ta faɗi a jikinka ba, za ka ɗauka ta faɗi a hanya. Fa aqama Rasul sallam ala iltimasi sallam, saboda sarƙar na Aisha ta tsinke sai ya dakata. A ga rifqan bil qawarir, tausayawa mata, kuma ƙaramar yarinya ce. Wato ana so miji yayi abin da zai faranta matarsa. Ba wai sarauta ka ce ta kubuce ba, ba wai ka zama shaya sha ba ne, ba ka zama matar ta ce ba ne, a'a, dan ka faranta matar. Ita ce mai gida a tsaya, ka tsaya, ba wai ka zama ɓoye ɓoye ba ne, a'a, ka faranta mata rai. Faranta mata rai alkhairi ne gare ka kai, samun nutsuwa ne gare ka. A sallam sai tsaya. Ya ce abinci ko a dubo ina sarƙar ta faɗi. Wa aqama nasu ma'aha, mutane su ma suka tsaya a duba sarƙar nan Aisha. Wata ruwayar sarƙar ba ta bace, arowa ta yi, bisa hankalin sai tashi. Walaisu alama, sannan inda suka tsaya babu ruwa, walaysa ma'ahum ma, ko babu ruwa tare da su. Ka san al'adar matafiya a da, musamman a Sahara, ba ma tsayawa sai wajen ruwa. Dama akwai zango-zango, akwai rijiyoyi da aka haƙa. To inda aka haƙa rijiya nan za mu tsaya. Mu sha ruwa, dabbobin mu sha ruwa a huta, ai guje da ruwa sannan a ci gaba. Amma muddin ka tsaya a gurin da yake babu ruwa, to za ka cinye ruwan da kake tare da shi, sannan kuma ba ƙarasa wajen ruwa ba, ka samu kanka cikin matsala. To irin wannan sai kasance ba su da ruwa, kuma wajen babu ruwa. Fa'atan nasu ila Abi Bakr, mutane suka kasa haƙuri, sai suka tafi wajen sayyidina Abubakar, wane ne shi? Baban na Aisha. Suka ce masa, faqalu ala tara ma sana'at Aisha? Ka jirgima. Ba gani ba yadda Nana Aisha ta yi yau Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqamat bi rasulillahi sallam wa bin nas, ta tsaye da Annabi, ta tsaye da mutane. Wai su alama walai su ma'ahum ma, ko ba tsaya a wajen ruwa ba, ko babu ruwa tare da su. Faja Abubakar, sai Abubakar ya zo inda Annabi sallam yake. Wa rasulullahi sallam wadi'un ra'sahu ala fakhidhi qadna. Sai Abubakar sai zo wajen yarsa Nana Aisha. Sai ta da sallam ya ɗora kansa akan cinyar Nana Aisha yana bacci. Yanzu akwai wani namijin da bai taɓa ɗora kansa a kan cinyar matarsa. Sai su manya ne, sun wuce wannan gurin. Za ku ta wucewa. Amma mutum ya nuna mata mulaɗafa, ya nuna wa matarsa soyayya, ya kwanta akan cinyarta. Sallam ya kwanta akan cinyarta ya bacci sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai sana Abubakar ya ce mata, wata ruwayar ya ƙasa ƙasa da muryarsa don kada Annabi ya tashi. Ya ce habasti Rasulullah sallam wan nas. Ya ce kin tare Annabi sallam, kin tare mutane. Walaisu alama, walaisu ma'ahum ma. Kin tsaye da su a inda yake babu ruwa, ko babu ruwa tare da su. Qalat Aisha, suna Aisha take cewa fa'atabani Abubakar. Ya sayyidina Abubakar mahaifinta ya mata mu'ataba, ya zarge ta, ya ba ta laifi, ya mata faɗa. Wa qala ma sha Allahu an yaqul, ya faɗa abin da Allah ba shi ya faɗa. Wa ja'ala yat'anu biyadihi fi khasirati, ya dinga yana sokan jikinta da ɗan yatsansa a daidai wajen cikinta. Wato duka ba duka ba, faɗa ba faɗa ba, dan ta san cewa bata kyauta ba. Yace wala yamna'uni min at-taharruki illa makanu ra's sallam ala fakhidhi. Yace amma yadda yake tsikara ta da tsikarinta yake daidai wajen wato ƙasan ciki, gurin da duk mutumin da aka taba masa in ba jarumi ba ne, jarumi ne kadai baya ji, amma fiye mutane aka taba su sai ga sun motsa. Yace wallahi abin da ya hana ni motsawa saboda kan sallam yana kan cinyata. Kalle duk abin take ji wanda yasa ta motsa take motsa sallam kada ya tashi. Ana haka fa qama sallallahu alaihi wasallam, sai tashi hina asbaha, lokacin da ya waye gari, ala ghairi ma'in, ya tashi babu ruwa, wato dare yayi har garin Allah ya waye babu ruwa. Fa anzalallahu ayatat tayammum, sai Allah sako da aya ta tayammama. Fatayammamu, sai suka taimama. Fa qala Usayd ibn Khudair, yake fada, ya ce ma hiya bi awwali barakatikum ya ala Abi Bakar, ya ce wannan ba ita ce farkon albarkarku ba ya ko dangin Abi Bakar. Wannan abu ya jawo ko kuka jawo abin, gashi kuma Allah sako da aya wajen kare ku. Mai halli fatayammamu sa'idan tayyiba, babu ruwa to lalle ayi. Qalat, tace fa ba'athna al-ba'ira, sai muka bincika raƙumin da suke zaune, allazi kuntu alaihi, wanda ke kansa, fa wajadna al-iqda tahta, an ban mamaki sai muka tarar da sarƙar da ta tsinke a ƙarƙashin sa. Ashe sarƙar tana tsinkewa ƙasan raƙumin ta faɗa. Allah ya hukunci dan wannan yanayi ya kasance a saukar da hukunci game da wato a take magana akan taimama. Hafiz bin Hajar yake faɗa fa anzalallahu ayatat tayammum, sai Allah saukar da ayat take magana akan tayammum. Ibn al-Arabi yake cewa hadhihi mu'dila, ya ce wannan matsala ce, ma wajadtu lida'iha min dawa'in, ya ce ban samu maganin da zai warkar da wannan matsalar ba. Yace li'anna la na'lamu ayyal ayataini an Aisha, ya ce saboda mu ba mu san wace aya na Aisha take nufi ba, wannan aya ta Nisa'i ko ta Ma'ida. Qala Ibn Battal, Ibn Battal sai ke cewa hiya al-ayatu an-nisa aw ayat al-Ma'ida. Ayoyi guda biyu su magana akan alwala, to wace ake nufi? Imam al-Qurtubi yake cewa hiya ayatul nisa, ita ce ayat take magana akan nisa wanda muke karanta a yanzu. Wa wajjahu bi anna al-ma'ida summiya ayat al-wudu wa ayat an-nisa summiyat bi ayatin laysa fiha al-wudu. Yake cewa wato shi Imam al-Qurtubi da ya tashi bayani game da wannan yake cewa ita ayar ma'ida an faɗi ayar take magana a ciki akwai magana akan alwala, amma ayatul nisa babu magana akan alwala a cikin ta. To haga a nan sai a kalli takhsisul aya, ayar da mai ta keɓance shine idan aka samu rashin ruwa sai a tafi mai taimama, ruwan nan idan an same shi mai za a da shi alwala. To ashe wato ba a sarari ba ayar ta yi magana akan alwala amma a kai kai ce. Imam al-Wahidi ya kawo wani bayani a cikin littafinsa Asbabun Nuzul inda zikiri ayatin nisa wajen faɗa wannan aya aidan. Kuma sannan wannan bayani ya ɓuya ga wajen wasu malaman da dama, amma ya bayyana a wajen Imam al-Bukhari, kamar da Imam al-Bukhari ya ce ayat take magana akan wannan lamari da muke magana akai ita ce ayatul ma'ida ba gaira taraddud, ba tare da yayi shakka ba a ciki. Riwayar Amr bin al-Harith saboda ya sarraha a ciki, fa nazalat ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Wannan kaga magana take akan me alwala kai tsaye. Sannan ya tabbata wajen taimama ba ci aka yi mutum ya kurkura baki da ƙasa ba, ya shaƙa ruwa da ƙasa, ya shaƙi ƙasa, ya wanke fuska, ya wanke hannaye, ya shafi kunne da kai da ƙasa, ya shafi ƙafarsa da ƙasa. A'a, abubuwa biyu ake buƙata, alwajh wal kaffai. Alwajh fuska da kuma tafukan hannu guda biyu. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 341 daga hadisin Ammar bin Yasir, wanda ya zo da fuskoki kala-kala hadisin Ammar, wanda umda ne akan magana babun zakka. Malaman da suke wato sharhi na hadithul ahkam ko ahadithul ahkam, hadisin Ammar umda ne akan maganar zakka, akan magana wacce take da alaka da taimama. Kala yake cewa fatama'aktu, wata ruwayar fatamarragtu, sai ne birgima ka tamarrugul ba'ir, wato janaba ce ta kama shi a sallam ya ake sai janaba ta kama shi, babu ruwa tare da shi, ya ce fatama'aktu. Wata ruwayar fatamarragtu, sai ne birgima kamar yadda ba'ir wato jaki yake birgima a ƙasa. Ijtihadin sa ne da ya zo ma ake sallam yake ga ma sallam ga abin da yi a sallam, sai ce masa yakfika Alwajh wal kaffan, ya ce abin da ya shiga kawai fuska da tafukanka. Saboda haka ashe fuska da tafi nan ne tafi, sai fuska nan kuma mustahabi ne in ka kawo. In ka tsaya a nan su ne asali. Farillai shafar fuska da tafi, in ka zo nan ya zama mustahabi. Akwai wata ruwaya fa masaha bi wajhihi wa dhira'i, amma ruwaya mai rauni ce, wanda ruwaya ce Imam Hafiz bin Hajar ya da'afa wannan ruwayar a cikin Fathul Bari, mujallal shafi na 531. Hadisi mai ke cewa ka wanke, ka shafe fuskarka da kuma sangalalan hannunka guda biyu. Wannan ruwayar mai rauni ce, amma ruwaya wacce take ingantacciya daga cikin Sahih Bukhari da Muslim da makamantansu, fuska da mai tafin hannu. Mafi yawan malamai sun tafi akan cewa anna tayammum wajib ga mutumin da bai samu ruwa ba. Sannan bugun ƙasa nawa zai yi? Bugun ƙasa biyu ko uku ko ɗaya? Suka ce wajibi shine bugun ƙasa sau ɗaya. Darbatun wahidatun lil wajhi wal kaffai. Mutum ya daki ƙasa da hannunsa, sannan ya sha fuskarsa da hannayensa. Imam An-Nawawi ke cewa wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa wajibi game da wannan lamari shine mutum ya daki ƙasa sau ɗaya na fuskarsa da hannayensa. Wanda suka tafi a bisa wannan ra'ayi daga cikin tabi'a akwai Ata da Makhul da Auza'i da Imam Ahmad da Ishaq da cikin malaman hadisi da Ibn Munzir da ammatu ashabul hadith. Mafiyan malaman hadisi ra'ayin su kenan. Saboda haka ma Imam Al-Bukhari ya sa babi, ya ce bab at-tayammum darbatun wahida. Babu da yake magana akan taimama mutum da ke ƙasa sau ɗaya. Idan mutum ya sau biyu bai laifi ba, in yayi kuma bugu ɗaya ya fi lada insha Allah. Mazhaba ta biyu shine Imam Nawawi, kamar yadda ya rawaito cewa akwai mafi yawan malamai sun tafi akan cewa daga ci akwai Shafi'awa, yadda shi Imam Nawawi yake cewa dhahaba ashabuna, ko da shi ba Shafi'i ne. Shafi'a suna ganin ai duka sau biyu, darbatun lil wajhi wa darbatun lil kaffai. Ka daki ƙasa sau ɗaya ta fuska, ka daki ƙasa sau ɗaya ta hannayenka. Daga ciki akwai ruwayar Sayyidina Ali da Abdullah bin Umar da Hassan Basri, Imam Sha'bi da Salim dan Abdullah dan Umar da Imam Sufyan al-Thawri da Imam Malik da Abu Hanifa da ashabul ra'i. Jumhurin malamai su suna gani ai duka sau biyu. Ya samu a Malikiya in ka zo duka biyu zaka yi, in ka bugu ta malaman hadisi duka ɗaya zaka yi. Sannan ya halatta mutum in ya taɓa ƙasar nan ya hure hannunsa. Wanda wata ƙasar in kada keta baka hure ba sai ka kanka wanka da ƙasa, sai ka zama ta siffar da irin ƙasar ne mai kala-kala, jar ƙasa, sai ga mutum ya fuska ta zama jajawar. To sai ka hure burbushin ƙasar sai ka shafa a fuska. In ka sake duka na biyu sai ka hure shi ma. In kai duka ɗaya to wanda ka hure din ya wadatar, sai ka shafa a hannunka. Hadisi ya tabbata ga ma'aikin sallam, Imam Bukhari ya rawaito da Imam Muslim, hadisin Ammar bin Yasir, Allah ya ƙara da ƙarshe ce fa daraba da sallam bi kaffai sallam, sai da ke ƙasa da tafukansa guda biyu. Wato ba da hannu ɗaya ba ne, da hannu biyu zaka dake ƙasa. As-sa'id ƙasar. Wasu sun dage sai ƙasa mai ƙura, ba dole ba ne sai mai ƙura, ba sai mai ƙura ba. Inda ya ƙasa ce sunta ƙasa, to ya halatta kai a taimama da ita. Wa nafakha fihi ma, yadda ke ƙasar sai hura, wato ragowar ƙasar kada ɗan far da fuskarka. Kuma masaha bihi ma wajahu wa kaffai, ya shafi fuskarsa da su, sannan ya shafi tafukan hannayensa sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin aw riwaya ta Imam Muslim, sallam ya ce innama kana yakfika an tadriba bi yadayka al-ardha thumma tanfukh fihima. Kai abin da ya rige maka ya kai Ammar, kai ka riƙe ƙasa da hannayenka guda biyu, sannan ka busa a ciki, thumma tamsah bihima wajhaka wa kaffaik, sannan ka shafa a fuskarka da kuma tafukan hannayenka. Hakika malamai sun haɗu akan cewa ya halatta mai yin taimama wato ya san guraren da zai taimama da su, ya san abubuwan da zai amfani su wajen taimama. Kuma haka akwai abubuwan da bai halatta kai taimama da su. Duk sunansu ƙasa da ƙasa suke, to amma akwai abin da bai zama abin taimama ba. Imam al-Qurtubi rahimahullah yake cewa I'lam, ka sani, anna makan al-ijma' mimma dhakarna, inda malamai suka haɗu game da yin taimama shine an yatayammamu rajulu ala turabin mumbit, turab mumbit, ƙasar da take fitar da tsirrai. Me yasa suka kauce wa ƙasar da ba ta fitar da tsirrai? Saboda ta yi wani abu ne ya same ta na daga cuta. Inda kaga kwanakin baya nake jin an kawo wani taki da yake kashe gonakin mutane, ya kashe shukar, ya lalata ƙasar, sai kamar ta wajen ya ƙone. Kaga irin wannan haɗari ne, a ce abin da aka shuka ɗin haɗari ne, sannan mutum ya taɓa ƙasar ma haɗari ce. To sai malamai suka ce kawai ƙasar da take tana fitar da tsirrai mai lafiya kenan, wato tana da haya, tana da rayuwa, tana da rai. Ƙasar take ta mutu, tsirrai ba sa fitowa a ciki, to ba ta cancanta kai taimama ita, gairu tahira, ba ta da tsarki. Sannan suka ce tahir mai tsarki, sun fitar da mai abin da baya da tsarki. Sannan suka ce gairu manqul, ba ƙasar da aka ɗauko ta daga noje ba, bi ma'ana bai halatta ba mutum zai tafiya sai ya ɗebo ƙasa ya guzuri da ita, in taimama ta kama ci ya taimama ita, bai halatta ba. Ƙasa tana nan ta Allah, walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Duk inda mashriq yake mawadar rana, maghrib yake mafaɗar rana, akwai ƙasar Ubangiji a wajen. Za ka yi sallah a wajen, to taimama za ka iya a wurin, baka buƙatar sai ka ɗauko ƙasar wurare ka tafi da ita. Wala maksub, ardal maghsuba, ƙasar da aka yi fauce ta marayu ce aka ƙwace musu, ta wasu mutane ce aka ƙwace musu a bisa zalunci. Sannan guraren da kuma malamai suka haɗu akan cewa lalle mutum ba zai yi taimama da su ba, duk da cewa akan ƙasa suke, daga ciki suka ce azhabu sirf, abin da yake zinariya ne sirfa, 100% gold. To bai halatta ka samu kayan mutum ya je Zamfara, yana tafiya sai ga wannan ƙasa ai duk zinariya ce, nan kuma ga ƙasa, to bai halatta ka je kan zinariya ba ka ce za ka yi taimawa da ita, ga kuma ƙasa a gefe. Sai dai ya kasance a bisa lalurati ka je wata duniyar da babu ƙasa a ciki sai zinariya in zai yi. Don ka samu wannan, suka ce misali iftiradiyya su ne assumption questions, wato tambayoyi da suke a ce in kaza ya kasance, a ce za ka je wata duniya duk gwal ce, awul fidda ko azurfa, ba wata ƙasa irin tamu, to a nan za ka iya taimama da su. Wal yaqut, da yaqut da zubar jadu, duk irin wannan wato expensive stones, duwatsun masu tsada, a ce ka je me kanka duwar wasu irin namu, irin wani yaqutin da zubar jadu da spals, duk su ne a ƙasar wajen. To muddin akwai inda zaka je ka samu ƙasa, ordinary ƙasa, to ka je can kai alwala, kai taimama, afwan, kar ka je nan ka tsaya. Wal at'ima, bai halatta kai taimama akan ƙasa ba, don ba a taimama akan ciyawa, ba a taimama akan ciyawa, ba a taimama akan abinci. A ce mutum yana da warehouse, duk shinkafa ce, yana aiki, babu ruwa, sai ce zai buga shinkafar ya alwala, ko gero ko dawa, ba a taimama akai. Wallahi ba a taimama akan nama, naman dai wanda shari'a ta ce ya halatta ka ci, aka yanka shi yanka na musulunci, to bai halatta mutum ya ce zai taimama a kansa ba. Idan an ce nama ya hala hadda naman da shari'a ta haramta mana mu ci, su naman alhanzar da makamantansu da makamantansu. Sannan bai halatta mutum ya taimama akan najasa. Duk gudun da ke da najasa, in ma najasa ta zamani wanda chemical ne ke haɗawa, ko kuma najasa ta ɗabi'a wacce aka sani, wanda su bawali da gayaɗi da kuma dabbobin da shari'a ta hana mu mai sallah a wajen. Sallam ya hana mu mai sallah a marabit al-ibil, shingen da raƙuma suke hutawa, kada mutum ya sallah a wajen. Imam Shaukani ya kawo ilal da malamai suka faɗa game da wannan a cikin al-Awtar. Wasu malamai suna gan cewa shi raƙumi bai da hankali, wata kana sallah kai sujudan nan ko ruku'u, sai ya kama ƙiyan mutum ko ya harbi mutum da ƙafa.
Ya ce kake motsi a gidana, Allah kuma ya ce motsi kake. Amma tumakai da awakai asalin ya halatta mutum ya yi sallah a wajen da ake killace da tumakai da awakai, ba matsala. To haka wajen su, wajen raƙuma ba kai taimama ba saboda irin wannan illar. Sannan ba dole ba ne idan mutum ya kasance a bisa tafiya aw ala safarin, safar ɗin ba dole ba ne mai tsawo ko mara tsawo, shari'a ba ta nuna ba. To da shari'a da ta yi magana akai ta bar abu mutlaq a saki, sawa'un tafiya ce mai nisa ko mara nisa, daga nan zuwa Wudil minti 15 in babu gosulo kenan, za ka zuwa Wudil minti 15, ba tafiya ce mai nisa ba. Babu ruwa za ka taimama. Wanda ce a zai bari sai ya dawo Kano inda akwai ruwa a Kano ya yi sallah. A ita ma kai sallah ka rangwame. Haka yin tafiya ce mai tsawo ita ma, to mutum ya taimama sa saboda an samu rangwame daga wajen Allah. Ibn Kathir rahimahullah ke cewa was-safaru ma'ruf, ya ce tafiya ko asan me ake ne da tafiya. Wala farqa baina at-tawil wal qasir, ba mace tsakanin tafiya mai tsawo da tafiya wacce take bata tsawo, duk sunan su as-safar. Sannan qat'atu min al-azab, yanki ne na azab, na damuwa da fargaba, yaushe zan je, in na je zan tarar da abin da nake nema, na bar mutanen gida, yaya suke, ya na ba su. Mutum da dinga jin raɗaɗi a ransa da damuwa. Sannan ka shiga mota haya, in kana da faɗi ka matse su ko su matse ka, irin abin nan. Allah ƙara mana lafiya.
Amin.
Wannan wani ya shiga mota haya malam yadda bai shiga ba daga nan zuwa Kaduna aka matse shi. To irin wannan zaman wani sai ɗauka gidansa ne, ko ka zo a makare Allah ya jarrabe ka, an cika gaba an cika baya sai tsakiya, ko mata ne a wajen, ko muke da rai, ko kana so ka tafi, ko dan ustazu ne kai, Allah zai gwada imaninka. To Allah kada ka jarrabe mu da abin da ba mu iya ba.
Amin.
Kamar yadda shari'a ta halattawa wanda yake baya da janaba, almuqim mazauni ya taimama, to haka mutumin da yake da yana da janaba zai taimama. Wacce take al'ada za ta yi taimama, wacce ke jinin haihuwa za ta yi taimama muddin jini ya ɗauke musu. Wacce tana da al'ada kwana 5 sai jini ya ɗauke, me rage mata? Ta yi wanka, babu ruwan wanka, ga lokacin sallah sai ta yi me? Sai ta taimama. Mace ta haihu, ga jinin haihuwa tare da ita kwana 20, kwana 30, kwana 40, wata haura, jini ya ɗauke, ga lokacin sallah yayi, sannan babu ruwa a zahiri, wani lokacin sallah zai iya fita, me ya kamata yi? Sai ta taimama. To da ayar ta zo mutlaka, ta ce me? Falam tajidu, falam tajidu, ba ku samu ba. Su waye? Ku musulmi ba ku samu, ku masallata. Kaga ya hada da wanda yake mai janaba da mara janaba duk sai ya ci fatayammamu, ku taimama. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi da waninsa, hadisin Imran bin Hussein, hadisi mai lamba 344. A cikin sa akwai ya ce wa nudiya bis salati, sai aka kira sallah, fa salla bin nas, an sallame sallah da mutane. Falamman fatala, lokacin da aka idar da sallah min salati, idh huwa bi rajul, an sallam da yajo sai ga wani mutum mu'tazil, baya cikin jama'a, lam yusalli, bai sallah ba, ma alqawm, tare da mutane. Asallam sai kira shi ya ce ma mana'aka ya fulan, ya ce wani biya na kai sallah, an tusalli ma alqawm, kai sallah tare da motar waya, an tusalli ma'ana, wata ruwaya an tusalli ma alqawm. Kada sai ya ce asabatni janaba, ya ce yana cikin yanayi na janaba, wala ma, kuma babu ruwa, janaba ta zo kuma babu ruwa, ya za a yi? Kala ya ce alayka bis sa'id. Wannan doka ce, kaida ce, formula ce. Wasu ce alayka bis sa'id fa innahu yakfik. Samu tsandauri, samu ƙasa, ka bi ka riƙe ta bugu ɗaya ko bugu biyu. Bugu ɗaya ya fi inganci, ka shafa a fuskar, shafa a tafinka, shikenan. Sannan wannan matsalar ta janaba tana da alaƙa da mutumin da yake da aure. Ya halatta idan matan mutum ta gama janaba Kafin ta yi wanka, ta yi tsarki kafin ta yi wanka, ya kusance ta, ya halatta. Me ya rage mata? Wanka, ya halatta. To ta yi tsarki. Me Allah ya ce? Fala taqrabuhunna hatta yathur. Kada ku kusance har sai sun yi tsarki. Fa za ta taharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Ba ga ayar bata kama maganar wanka ba. To ce at-tuhur ɗin da aka sani shine a ga wannan sufra ta bayyana gare ta. Ya halatta ga mutumin da yake zaune a birni mai gine-gine, mai imran, idan ya ji tsoron fitan lokaci kafin mai ruwa ya zo, kafin a kunno injin bohol, kafin masu burtsatsen su buɗe, lokaci zai fita, lallai ya taimama sa. Falam tajidu ma'an fatayammamu. Asalin ke ce as-sa'idu at-tayyibu tahur. Ko da mutum zai zauna a birni babu ruwan da zai yi alwala da shi sai dai ruwan sha. Amma akwai prediction da aka yi, kuma ya dace da hadisi mai sallallahu alaihi wasallam yake cewa alƙiyama ba tashi ba har sai an zo an rasa ruwa. Za a zo a rasa ruwa. Bi ma'ana rasa ruwa, a haƙa rijiya babu. Yanzu kamar muna haƙa rijiya babu. Ka je cikin birni za ka ga irin rijiyoyin nan na da sun kafe, masu bohol sun zuƙe. Sai ga an zo ma masu bohol sun haƙa din babu ruwa, an zuzzuƙe. To nan hadisin nake magana akan alamun tashi alƙiyama, lokacin sama za ta ɗashi, ƙasa ta zama fara tas, babu ciyayi, in ma sun bushe, in ma babu su. Ruwa zai ƙaranci, dabbobi su rame, a ta mutuwa. To don mutum ya samu kansa a irin wannan lokaci, sai kasance mutane sun samo ruwa da ake sharing, ake rarraba, kawai na sha ne, kada a mutu. Haka ba maganar alwala. A sannan muke cewa as-sa'idu at-tayyibu tahur, tsandaurin ƙasa tsarki ne. Tahurul mu'min, tsarkin mu'mini. Wa illam yajid ma, ko da bai samu ruwa ba, 10 sai shekara 10. Wato ya halatta mutum ya yi taimama, ya ta yin taimama, ya ta yin taimama har shekara 10, muddin bai samu ruwan da zai alwala da shi. Amma malamai suka ce likulli sala tayammum, ko ta sallah aka yi suka mata taimama ta. Sabanin ruwa kenan. Shi ruwa zaka iya amfani da shi ka haɗa salloli da shi, amma taimama ko ce in za a yi sallah sai an mata taimama. Kan mutumin da ya yi taimama sai ya sallah, da ya sallah yana sallamewa sai aka ce ga ruwa, ya za a yi? Ya yi sallah, tun zai sake ji idan janaba ce zai sake wanka. Malamai suka ce sai ya yi wanka, amma zai sake maimaita sallah? Suka ce a sallah an riga an yi ta. Ka ce hadisin Ammar da ya zo an sallan bai umarce shi maimaita sallah ba, sallah ta shiga. Amma inda ake maganar cewa taimama ta ruguje ga baki ɗaya, sallah ma ba a zo ta ba, shine yana taimamar ruwa ya zo, ko ya gama taimamar, kafin ya kabbara zai sallah sai ga ruwa ya zo, kuma akwai isasshen lokaci. To a nan tabbas sai ya yi wankan janaba. Wankan janaba shine maimakon alwala, sannan ya sallarsa. To me hukuncin mutumin da ya rasa su guda biyu, babu ruwa babu ƙasa? Duk wanda ji wannan bayanin sai ya ji mutum ka tafi wata duniya ce can, wata duniya babu ƙasa, wace duniya ce babu ƙasa babu ruwa? A duniya ma za a samu, za a samu a wani yanayin da babu ƙasar babu ruwa. To ko ne yanayin mutum ya samu kansa babu ƙasa babu ruwa, ya sallasa haka. Wannan shine abin da jumhurin malamai suka tafi akai, kuma shine halli akan wannan masail. Allah yake cewa inna Allah kana afuwan ghafura, ai wa min afwihi ankum wa ghufranihi lakum an shar'a tayammum. Allah ya kare da wannan aya, inna Allah kana afuwan ghafura. Duk Allah mai yawan afuwa ne, saboda irin yawan afuwarsa Allah ka mana afuwa, da irin yawan gafararsa Allah ka mana gafara, ya shar'anta mana yin taimama. Da an ɗora mana dole sai ruwan nan dole, da an sha wahala, da an sha wahala.
Da mutum an daga masa bashin salloli kenan. To amma saboda afuwarsa da gafararsa sai shar'anta mana yin taimama. Wa abaha lakum fi'la salati bihi idza faqadtum ruwa, ya halatta mana yin sallah da wannan taimamar idan muka rasa ruwa. Tawsi'atan alaikum, dan ya wasa'a mana, ya sarara mana, wa rukhsatan lakum, ya ba mu sauƙi. Allah mun gode maka. Wa zalika anna hadhihi al-aya al-karima fiha tanzihu as-salah. Wannan aya a ce za mu ga tanzih, keɓance sallah da kiyaye sallah, an tuf'ala ala hayatin naqisa. Lalle mutum kada ya sallah a wani yanayi wanda yake mai tawaya. In za ka yi sallah, ka yi sallah a yanayi wanda yake cikakke, cikar hankali, cikar nutsuwa, cikar lafiya, cikar tufafi, cikar tsarki, alƙibla, kada kai alƙibla a kaikaice. Lalle ka samu cika ta abubuwan da su tabbatar maka ya sallah. Mutum ya kaucewa taɓin hankali, mahaukaci ne har sai ya warware, wanda ya sha giya har sai hankalinsa ya dawo, wa ya aqil, ya samu hankali, wanda ya samu janaba har sai ya yi wanka, wanda ya bawali ko gayaɗi har sai ya alwala, illa an yakuna maridan, sai ya kasance mara lafiya, aw adiman lil ma, ko babu ruwa. Wato so ake mutum yayi sallah a komai ya zama cikakke, lafiya, hankali, nutsuwa, kwanciyar hankali, sannan ayi sallah. Wasu malamai sun hana mutum ya dinga sallah a masallacin kasuwa. Masallacin da kana sallah, Allahu akbar, dan da maso mai rake, mai karas, dama kana so ka sai karas, sai kana kabbara sai mai karas ya zo. Sallah mai kai ka kira shi tsaya, ko mai alkaki, ko mai dubulan, ko irin motocin nan, ga horn, ga ƙarin gujin mota, ga hayaki, ga ƙura. Wannan kawai sallah ana yin ta ne. Ko ka je kasuwar dabbobi, nan ga awakai, nan ga tumakai, duk warin ya shigo ciki, ba nutsuwa. Wani akuyan ma ya balle cikin masallacin zai shigo, kuma kana ciki. Ga shewa, ga masu talla, masu motocin nan, masu bututun nan, babu nutsuwa. Duk mutumin da ke kula da sallarsa ya san girman Allah, ya san darajar Ubangiji, ya san matsayin sallah gare shi. Mutumin da kawai ko ina sai je ya sallar nan ya ce ungo kayan ku, dama an dora masa ba so yake ba, sai a sake ta ta tafi da yadda ake so. Wannan bai san Allah ba, bai san sallah ba. Kuma wallahi mafi yawan mutane haka suke. Da wadan kada a yi tonin silili ba, sallar nan ma sai su bata. Ba dan kada sunansa ya ɓaci cikin al'umma ba, sai dai na sallar. Yasa ko ya ta kama kowane liman, ka ga liman a burkice, kan mahaukaci mahaukaci, ka ce ka bi shi. In ko direba ne ba ka shiga motarsa ba, amma sallar sai ka bi shi. Direba ne ɗanye, baya license, bai tuka mota ba, babu lana. Ga hanyar da ake bi ta tafiya, sai ba hanyar dawowa ya tafi. Ka shiga mota? Me nake nufi? Limamin da bai iya tajwidi ba, bai karanta alqur'ani ba, bai iya ruku'u ba, yana tafiya kamar kifiya, pip pip pip, salamu alaikum. Ko ka bi sallah. Amma idan mota ce ta haya ko a dai sau, sai ka samu mai lafiya zaka hau. To lallai mutum ya kula da sallarsa, saboda inna Allah kana afuwan ghafura, yasa daidaita mana yadda za mu kula da lamarin sallah. Duk wannan batu akan sallah. Ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Hankalinka ake so a samu. Ko da ba yadda za a yi mana maganin sukuru da shiga yanayi na maye, sai an tsaye da sallah, sai an hana ka shiga sallah da wannan yanayin. Saboda muna sallah sau biyar banda na fulfuli. To wani mayan ko in mutum ya sha sai awa 5, awa 6, awa 7 bai sake shi ba. To don ana so a hana mutum irin wannan, sai a ce to lallai kada ku san sallah. In zai sha sai tana, ah, ai ba wannan sallah ko akwai ta sallar, to sai ya fasa. Zai sha sai tana, ah, bayan wannan sallah akwai ta sallar, kuma ana sallah, la taqrabu salata wa antum sukara. To mutum ya hankalta, ya kula da tufafinsa, ya kula da zuciyarsa, ya gane assembly za a yi da munajati da sirri da Ubangiji, ita ce sallah. Sai za mu tsaya nan insha Allah. Nan za inda akwai tambaya da ko biyu sai a yi. Wa alaikum salam. Na'am. Na'am.
Sai a karkadewa babu. Bai zo a hadisi annabi sallam horewa yake, kuma hore tafi ma'ana. Amma mu fiqhu ne ake a taba sai a karkaɗe, sannan sai a shafa, amma sunna a hura. Allah saka da alkhairi. Wa alaikum.